أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على من لا نبي بعد محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya mana arzikin sake kasancewa a wannan zaure mai albarka, wanda muke ci gaba da tunasar da junanmu akan al'amuran da suka shafi ibada da kuma rayuwar mu ta yau da kullum, wanda muke duba wannan littafi na Risala, wallafar Abu Muhammad Abdullahi bin Abi Zaid Al-Qairawani, wanda yake akan mazhaba ta Imam Malik. Insha Allah a darasinmu da ya gabata muna cikin magana ne akan wato sallah ta matafiya, wato sallar ƙasaru. Mun ji daga inda ya kamata a ce ƙasaru ta fara kama da kuma inda ya kamata a ce an dakata da kuma adadin tsawon da ya kamata a ce an yi ma ƙasaru. Insha Allahu za mu ƙarƙare babin. Bismillahir rahmanir rahim. Malam yake cewa wa in na'am fa in kana na'am walau dakhala li khamsin, da mutum ya yi tafiya sai ya dawo gida, sadda ya dawo sai ya dawo saura abin da bai wuci a yi sallah raka'a biyar ba, shine walau dakhala li khamsi raka'atin nasiyan lahuma sallahuma hadariyataini. Wato idan mutum ya dawo sai ya manta bai yi sallah ba, sannan abin da za a iya sallata kafin rana ta faɗi, za a iya sallatar raka'o'i guda biyar. To sai aka ce zai sallace su salloli na mazannin gida, saboda me? Ai dama azahar da la'asar suna da lokaci guda ɗaya na ƙarewa. To sallah raka'a huɗu yanzu an sami azahar kenan, ɗayar da ta hau sama to ita ma an shigo a cikin sallar la'asar kenan. Fa in kana bi qadar arba'i raka'atin fa aqalla, idan kuwa ya kasance abin da za a sallata bai wuce raka'a huɗu ba ko wanda bai kai huɗu ba, shine ila raka'atin har zuwa raka'a ɗaya, aka ce sallar zuhur safariyatan wal asr hadariyatan. To sai mutum ya sallaci sallah azhar a matsayin sallah ta wato matafiyi, raka'a biyu kenan, ita kuma sauran raka'a ɗaya ko biyu ta shigo cikin la'asar kenan, sai mutum ya sallace ta a matsayin ta mazannan gida. Wa in qadima fil laili, in ko cikin dare ne mutum ya dawo, wa qad baqiya lil fajr raka'atun fa akthara, na'am fa aksaru, idan kuma mutum ya dawo da daddare abin da ya rage alfijir ya keto saura abin da bai wuci a yi raka'a ɗaya ba ko abin da ya wuce raka'a ɗaya, walam yakun sallal magriba wal isha'a, sannan kuma gashi bai yi magariba ba bai yi isha'i ba, aka ce sallal magriba thalathan, zai sallar magariba raka'a uku, ita dama ba a mata ƙasaru, wal isha'a hadariyatan, ita kuma isha'i yayi ta ta mazannan gida. Na'am, walau kharaja, to amma idan da fita ce zai yi daga gida ko wa qad baqiya min al-layli raka'atun, abin da ya saura wato alfijir ya keto bai wuce ayi raka'a ɗaya ba, to kuma ya hita, fa aksar ko abin da ya wuce raka'a ɗaya, sallal magariba, to ya sallaci magariba cikakkiyar ta kenan, summa sallal isha'a safariyatan, sana ya sallar isha'i matsayin sallar matafiyi. Insha Allah wannan shine ƙarshen babin, muna fata Allah ya dace da mu alkhairi. Babin gaba zai magana akan juma'a, babin fi salatul juma'ati, babin da zai magana akan sallar juma'a. Malam ya ce wasa'ayu ila juma'ati faridatun, wato tafiya zuwa sallar juma'a wajibi ne. Mutum ya tafi sallar juma'a matsayin shi na baligi musulmi mai hankali, to wajibi ne ranar juma'a lokacin sallah ya tafi masallaci. Kuma aka ce wasa'i in sun samu ne a tafi ƙasa, in dai ba tsawon nisa ƙwarai ba. Wa zalika inda julusul imami alal minbari wa akhadha al mu'azzinuna fil azani wa sunnatul muqaddamati an yas'adu hina izin alal manari fayu'azzanu. Na'am, wato malam yake cewa wajibi ne dai a yi tafiya zuwa ga sallar juma'a, kuma haka yake wajibi ne idan liman ya zo ya zauna a bisa mimbarinsa da zai huɗuba, to masu kiran sallah za su kira sallah a masallatan juma'a kenan. Kuma sunna ce daɗaɗɗiya da aka sani, idan ladan zai kira sallah yana ɗan hawan wani dandamali ne wanda zai yi kiran sallar a kan shi. Wa yahrumu hina izin bai'u, an haramta wato yin ciniki a wannan lokacin, wa kullu ma yashgalu Anis sa'i ilaiha, da kuma dukkanin abin da zai shagaltar da kai daga tafiya wannan masallaci, ko da aiki ne ko ma menene, da an yi wannan kiran sallah. Amma mi wa hazal azanu thani, wannan shine kiran sallah na biyu, a hadathahu Banu Umayyata, wanda Banu Umayya ne lokacin su suka wato fare shi. Wato shi kiran sallah na biyu, to duk abin da ake yi a bari a tafi masallaci, babu ciniki, babu wani aiki a aje, sai fa abin da yake da alaƙa da ita wannan sallah. Misali, ƙila ruwa ne ka saya domin ka yi alwala, wannan babu laifi insha Allahu. Amma duk wani ciniki ko duk wani abu da zai tsayar da kai baka tafi masallaci ba, to wannan haramun ne da yin shi. Wal juma'atu tajibu bil misri wal jama'ati wal khutbatu fiha wajibatun, ko kuma wajibatun qabla salati, wa tawakka'ul imamu ala qausin aw asan wa yajlisu fi awwaliha wa fi wasatiha. Na'am, malam yake cewa ita juma'a tajibu bil misr, tana wajaba ne a cikin gari, wal jama'ati, da kuma dandazo ko taron jama'a, wal khutbatu fiha, akwai huɗuba a cikinta, wajibatun, wadda kuma wajibi ce, qabla salati, kuma kafin ayi sallah ake wannan huɗuba. Wa tawakkul imamu, shi liman yana yin dogaro, ala qausin, akan wani gwafa ko wani baka, au qais au asan, ko kuma sanda, wato wannan sanda da liman yake riƙewa sunna ne. Wa yajlisu fi awwaliha wa fi wasdiha, sannan zai zauna a farkon huɗubar shi da kuma tsakiyar shi. Wato idan ya zo zai fara zama ne, sai a kira sallah, sana ya tashi sai ya huɗuba, in ya kai tsakiyar ta sana ya sake zama, sannan kuma ya tashi ya ida, sai a kammala. Idan ya kammala huɗuba, wa taqumu salatu inda faragiha, wato sai a tashi a tsaye da sallah lokacin da ya gama wannan ita huɗuba. Wa yusallil imamu raka'ataini, liman zai yi raka'o'i guda biyu na ita wannan sallah ta juma'a, ya jaharu fihima, yana mai bayyana karatu a cikin waɗannan raka'o'i guda biyu, bil qira'ati, a wurin karatu, ya qara'u fil ula, yana karantawa ko a cikin raka'a ta farko, bil juma'ati, bayan ya karanta Fatiha kenan, sai ya karanta suratul juma'ati wa nahwiha, ko kuma wata dai wadda take da makamancin tsawo kamar ta. Wa fi thaniyati, a raka'a ta biyu kuma, bi hal ataka hadithul ghashiya, zai karanta da hal ataka hadithul ghashiya wa nahwiha, ko kuma wata mai makamancin tsawo irin nata. Wa yajibu sa'yu ilaiha ala man fil misri, wajibi ne wanda duk ke cikin gari ya gangara ya tafi zuwa masallaci, wa man ala thalathati amyalin minhu, da kuma wanda yake da nisan da bai wuce wato mil 3 ba, fa aƙalla, ko abin da bai kai mil 3 ba. Wato shi yasa za mu ga a lokutan baya masallacin juma'a ƙwara ɗaya ne a tsakiyar gari, wanda duk garin nan kowa zai yi tafiya ya zo, har na gefe-gefen gari da ba su wuce mil 3 ba za su yi tattaki su taho domin su taho masallaci. To yanzu da masallatai suka yalwata, duk inda kake da lokaci ya yi ka gangara ka tafi masallaci. Wala tajibu alal musafiru, ko wala tajibu ala musafirin, bata wajaba ga wanda ya zama matafiyi ne, wala ala ahli Mina, ko kuma wanda ke garin Mina, wato a lokacin aikin hajji kenan, wala ala abdin, ko kuma ga bawa, ita ma bata wajaba, wala imra'atin, haka bata sallar juma'a bata wajaba ga mace ba yadda aka wajabta ta ga namiji, wala sabiyin, haka kuma yaro ƙarami shi ma bata wajaba ba gare shi. Amma sai malam ya ce wa in hadaraha abdun aw imra'atun falyusalliha, idan bawa ko mace suka je to su sallace ta ba komai. Ƙila shi bawa da izinin mai gidansa, ita kuma mata ita ma da izinin mai gidanta. Na'am, wa takunu nisa'u khalfa sufufin rijali, sai ya kasance sahun mata yana a bayan sahun mazaje. Na'am, za su koma daga can baya can, za a yi musu wara alhijab, wato za a yi wani hijabi ko shinge kamar yadda ake a wasu masallatai. In ma babu shi, to amma sahunsu dai yana daga can baya. Wala tukhruju ilaiha shabbatu, Haka kuma 'yan mata, wato budurwoyi kenan, ba a ce masu su su hito su tai masallaci ba, a'a, saboda mi? Musamman a wannan lokaci ana iya zuwa domin gudanar da ibada kuma a samu waɗansu matsaloli su riƙa biyowa baya a sakamakon irin ko kwalliya ko shiga, ko kuma dai shaiɗan ya amfani da wannan dama, kamar yanzu yadda ake samun irin waɗannan matsalolin a lokacin sallolin tahajjudi a cikin dare. Allah ya kyauta. Na'am. Wa yunsatul lil imami fi khutbatihi, ana yin shiru a saurara ga liman lokacin da yake yin huɗuba. Wa yastaqbiluhu, amma ana fuskantar shi, ana kallon shi, shi kuma wa yastaqbilu nasu, shi kuma yana fuskantar mutane. Wal ghuslu laha wajibun, haka yin wankan juma'a wajibi ne. Wa tahjiru hasnun, haka kuma sauko a tafi masallacin juma'a shi ma yana da kyau. Aka ce hasanun abu ne mai kyau, amma walaisa zalika fi awwalin nahari, amma ba ana nufin tun gari na wayewa ba kai sauko ka tafi masallaci, a'a, an dai so kafin a ce maka lokacin ya ƙure ko ya abin ga, ka tafi da wuri, domin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya magana, wanda ya je da wuri ana rubuta shi kamar wanda ya yi sadaka da raƙumi. Haka aka yi ta tahowa, aka ta tahowa, har ya zo ga kamar wanda ya yi sadaka da ƙwan kaza. Kuma in mutum ya zo ya saurara, musamman lokacin da liman na huɗuba, ba a son mutum ya yi magana. Dan wasu malamai sun ce sallar juma'a makwafin sallar azahar ce. To ita kuma sallar juma'a ana yin ta raka'a biyu. Sai suka ce to wannan huɗuba da ake, liman yana huɗuba ta farko ya zauna ya ƙara miƙewa ya ta biyu, ita ce matsayin raka'a ta biyu. To idan ka yi magana a tsakanin wannan huɗubai, to ka rasa ladar juma'a. Na'am, mutum ya rasa ladar juma'a. Shi yasa muke ƙara kira da jan hankali da masu zuwa da ƙananan yara da kuma masu zuwa da 'yan mata. Ka ga 'yan mata sun ɗan girma amma a shigo da su cikin sahu, ko kuma ɗan yaro ƙarami lokacin da za a fara sallah sai ta tsandara kuka, shaiɗan ya amfani da shi. Wani lokaci sai ka sanya kai taka sallar ta lalace, ta waɗansu ma waɗanda za su ji baƙin ciki da damuwa su ma tasu ta lalace. Ta taɓa faruwa an kabbara sallah, kawai yaro sai ya ga sahu ya tahi ya yi saitin ƙofa, kawai yaron nan sai ya kaɗa ya tahi. Ana nan liman ya gama karatun Fatiha, ya fara karatun sura, shi mai wannan yaron ya ga yaron nan bai dawo ba, kawai sai ya hita ya ratsa cikin jama'a yana neman yaron nan, yaron nan ya hice. Kafin ya ida hita masallacin kuma an yi ruku'u, kaga zai takura musu, shi ma ya rasa wannan raka'a saboda me? Zuwa da ƙaramin yaro. Yaron duk da bai hankalta ba, a yi ƙoƙari a bar shi gida, a riƙa koya mashi ladubba da kuma muhimmanci da matsayin sallah. Shi yasa aka ce ka auri mata mai addini, saboda ita za ta riƙa kulawa ta wannan ɓangaren kafin yaro ya kai ga ya fara hitowa. Na'am, wannan kenan. Wayalbasa ahsana thiyabi, haka kuma mutum ya sanya mafi kyawun tufafin shi. Wa ahabbu ilaina, kuma abin da ya fi soyuwa gare mu, an yansarifa ba'da faragiha, da an gama sallan nan sai a tashi sai a tafi. Kafin nan ma akwai waliyataɗayyib, wato an so mutum ya sa turare laha domin ita sallar juma'a. Wa yalbasa ahsana siyabi, sannan ya sa mafi kyawun tufafin shi. Wa ahabbu ilaina an yansarifa ba'da faragiha, abin da yafi soyuwa gare mu kuma da an gama sallar sai mutum ya fita ya tashi ya tafi bayan ya gama azkar ɗinsa kenan. Wala yatanaffalu fil masjidi, ba zai yi nafila a nan cikin masallaci inda ya gama sallar juma'a ba, amma wal yatanaffal in sha'a qablaha, amma idan ya so lokacin da ya zo kafin a yi juma'a zai iya yin nafilar shi. Amma wala ya fa'al zalikal Imamu, shi ko liman in ya shigo ba zai yi nafila ba, dama da ya shigo to malam ya zo, sallah ta zo. Sai aka ce wal yarqal minbara kama yudkhal, kawai sai ya hau mambari kamar sadda ya shigo, yana shigowa kawai to ya je ya hau mambari a ba da sallah. Wannan shine ƙarshen babin da ya magana akan wato sallar juma'a. Wato an so mutum ya sa turare, ya sa kaya masu kyau, ya sauko kada ya zo makare, sannan in son samu ne ya taho ƙasa misali, sannan ya saurari liman lokacin da yana huɗuba, sannan kuma kada ya yi magana. Ko da wani ya yi magana, kai kake magana, ka ce kai da Allah yi mutane shiru.
To kai ma ka shiga cikin sahu. Sannan ƙarin bayani dai game da masu yin sallar nafila lokacin da aka zo liman na huɗuba, kuma ba cikin masallaci ka shigo ba, kana can wajen masallaci ko wajen haraba. Har yanzu dai tambayar da muke yi, to wancan hadisin da aka ce sharaɗinta ita tahiyatul masjid sai an shigo cikin masallaci, sannan kuma nan an ce ba a yin nafila lokacin da liman yana huɗuba. To ga wanda ya shiga cikin masallaci sai ya ce ya bi hadisin ne saboda sharaɗi, an ce in ya shigo ya shigo. To shi wanda bai shigo cikin masallacin ba kuma ga liman na huɗuba, shi meye dogaransa da zai ce sai ya yi nafila? Ƙila ma can bisa titi yake. Muna fatan Allah ya fahimtar da mu addininsa, Allah kuma ya ba mu ikon yin daidai abin da muka karanta muka dace da daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure saboda ƙarancin sani, Allah ya gafarta mana, Allah kuma ya sa mu da sabati, Allah ya ba mu ikon yaɗa wannan karatu ya shiga inda ya kamata ya shiga. Mu muna ɗanyi ne domin mu tunasar da junanmu, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku isar da saƙona ko da da aya ɗaya ne. To cikin Alƙur'ani da saƙon da manzon Allah ya zo da shi aka fito da hukunce-hukunce da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mu isar da yadda za mu wato bauta ma Allah da ikhlasi da kuma ala basiratin, ta yadda za mu yi sallah yadda ya kamata, mu'amalar mu da komai, saboda shi ne musulunci. Muna fatan Allah ya mana jagora. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.